Dare, ruwan dare.
Youth obey the clarion call. Let's help our nation out. Under the sun, in the rain.
Kai, me haka? Me yasa ka shigo mutane gida da waƙa a maimakon sallama?
Baki san wannan waƙar da nake yi ba? Ba laifinki ba ne. Rashin digiri ne. Saboda duk wanda yi digiri kuma ya yi bauta ƙasa zai san wannan waƙar da nake yi. NYSC anthem kenan. Oh, I miss national service wallahi. Yanzu dole sai na cire wannan kaya.
In ka tuɓe su sai ka saka babban riga.
Siyasa zan yi? Ai ba siyasa zan shiga ba. Ni in kin gani nan yanda nake sai CBN kai tsaye, ko kuma wani babban kamfanin matatar fetur na mai, ko kuma a ɗauke ni aiki a presidency. A nan ne zan sa suit, kawo necktie in ɗaura, in ɗauki jaka a gefe a riƙe, ina bayan mota a kwance, an kunna min AC a kunne, an ɗan saka min kiɗa kaɗan, in ɗau jarida in kalla daily, in waiga nan in kalli window, in waiga nan in kalli window, daga nan ina kai future mai kyau kenan na shirya ma kaina.
Ko kuma ka zama malamin makaranta ba?
What? Me ke faɗa? Malam makaranta? Wannan wani irin mugun baki ne haka?
Ha.
Kina zaton rayuwa ta za ta zama na ta lalace ko ta zama sagegeduwa ta kaskance kamar ta mijinki? No, I will never allow that. Ina da digiri fa. Ko kin manta?
Haka ka ce? Ai kuwa in faɗa maka, da babu malaman makaranta da baka samu kayi digirin da kake faɗa ba.
To, ni anyway ina da plan ɗina, kuma my plan is achievable.
Allah ya sauwaƙe gaskiya.
Under the sun, in the rain, let's hope be unique. Bye.
Rabi, na ce ba, me zai hana kafin aiki ya samu wannan yaro ya nemi wata 'yar sana'a haka sai ya fara da ita? Ko ba haka ba? Nake ganin ya fi zaman.
Kuma haka ne, ni sai nake ganin ko taka sana'ar zai yi. Tunda mai yiwa ya fi ka sanin makamar sana'ar, tunda shi dai ya yi karatu, ko kuwa?
Ina? Sana'ar sayar da dabbobi kuma?
Kai, Kamalu, shin ka raina sana'ar tawa ne? Eh?
A'a, baka fahimce ni ba ne baba, ba wai na raina sana'ar ka ba. Amma idan ka duba ai za ka ga kawai ba baba, ba baba, iyakacin ka fa kai primary 7 kawai. Amma ni I'm a degree holder on economics. Digiri ne ni, digiri nake da shi wajen yadda ake sarrafa kuɗaɗe a ƙasa. Haba baba, in aka yi haka ai ya zama ka wasting kuɗin ka kenan ai gaba ɗaya for all those years da aka yi kawai babu abin nan kenan, kawai ka lalata kuɗin ka ne.
Wato ma ɓarnar kuɗi, ɓarnar kuɗi aka yi. Eh? Shin ba a yin digiri ne a fannin dabbobin? Ko kuma mutum nawa ne masu sana'ar sai da dabbobin waɗanda suka fi 'yan bokon kuɗi? Eh?
Amma maka musu ba wallahi, haka ne gaskiya ka faɗa. Amma dai ni dai a ɗan ɗaga min dai kafa dai tukuna, ba da jimawa ba, ba wani lokaci zai ɗauka ba. Very soon I will become a billionaire insha Allah.
Miloniya zan zama mai sosai da kuɗaɗe masu nauyi a cikin account ɗina. Ba na je na yi degree on economics, sannan kuma yanzu ina neman kuɗi a cikin rana, rana na dukan kaina. Ai kamata a ce ina cikin AC a nitse, hankali kwance, sai dai in yi rubutu kawai wasu biliyoyi su sauka ƙiririn, in yi rubutu wasu biliyoyi su fita. Kamar nan da shekara ɗaya ko biyu a ce ina da kamar 50 billion in my account. Sannan kuma ga wata duplex nan na gina ta mai kyau for the start. Sannan ga wata Ferrari can a gefe a fake kamar na 20 million, ga wata Bugatti nan na 20 million at least. Wannan gidan rushe muku gina muku ko da hawa ɗaya ne, ai ba laifi.
Kai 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 kai, ka dalla, kai kai shi dalla. Kar ka mai da mutane ma ka dalla ne. A ina za ka samu kuɗin? Eh? A ina?
Ba hauka, illa dai kawai shi tunanin shi ya tafi haka ɗin ko?
Wallahi ba da daɗewa ba, wallahi very soon, wallahi very soon. Gaba ɗaya shekarun da na kwashe a jami'a babu abin da nake yi kawai sai karatun yadda za a yi a rinka sarrafa kuɗi a ƙasa. Ai na wuce raini ai.
Babu hauka.
Kawai wai wani hada ce Allah kiyaye teaching ce ha ba teaching ba da ni ba wallahi.
To ai ni ai me an yi ba ai ba kenan. Ya za a yi na yi digiri na ɗauki alli? Aikin banza kenan. Ai ba zan ma iya wannan abin nan ɗin ba wallahi.
Kai, wani nake gani can kamar Lawan.
Wallahi Lawan ne. To me yake a cikin kayan bola haka? Kaman almajiri. Lawan. Anya lafiyar ka ɗaya kuwa?
Kaga, ka je ka dawo ka karɓa. Ban gane ba, me kuka gani?
Tambayar mu ma kake me muka gani? Baka ma san halin da kake ciki ba kenan. Me kake a cikin wannan tarkacen haka?
Au, ashe ba ku san na fara sana'ar jari bola ba. Ita nake yi yanzu. Alhamdulillah kuma. Kuma da za ku yi kanku adalci, da kun zo kun fara ta. Ko babu komai ba za ku rasa kuɗin da za ku samu abin da za ku ringa siya ba, kun fi ƙarfin ku roƙi wani.
Kai, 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 Allah ya shiru da Allah. Wani irin cin mutunci ne wannan? Mu ne kake gaya wa da digirin mu da komai mu zo mu yi sana'an jari bola?
Kaga, wai da gaske are you sure cewa wannan aikin kake ko dai kuma research ka fito? Ka san dai I know you are a graduate of engineering. Idan wani abu ka zo na musamman kake duba akan karafunan nan, just tell us, ba wani abu ne ai. It's nothing. Eh?
Ba maganar research. Wannan sana'a ta jari bola ita nake yi. Kun san ni ba na son zaman banza. Kun san halina unguwar nan. Shekara ta 2 da gama jami'a babu aikin. Na yi wannan ne wancan. Kuma kun sani ita kanta gwamnati dama ta ce kan mu lare da ita, mu dogara da kanmu. Shi yasa na ɗauki wannan sana'a ta jari bola nake. Kuma alhamdulillah a yanzu wannan sana'a da kuka gani ba abin da ba na yi da ita. Kai hatta responsibility ɗin gidanmu nakan taimaka wa iyayena da abinci da kuɗin cefane da rashin lafiya, ba abin da ba na yi kuma cikin wannan sana'a.
Kai, kai, da Allah ji ƙarya, ji ƙarya, ji ƙarya. Kawai kana zubar mana da mutunci, kawai kana zubar mana da masu digiri mutunci.
Amma ba kai ma kanka adalci ba.
Ko kaɗan, ko kaɗan.
Ba kai ma kuma digiri adalci ba da mutunci ba. Saboda kamar I wonder wai mutum in his sense of mind kaman ka za ka zauna kana da degree of engineering, ka zo nan kana wasting time ɗinka, kana ɓata kanka a cikin ƙarafa da bola. Why? Irin ku ne kuke ciwa digiri mutunci, irin ku ne kuke zuban ma da kima graduates wallahi. This is very unfortunate wallahi.
Sai in jira sai gwamnati ta bani aiki bayan na san ina da matsalolin?
How comes mutum kana da hankalinka ka zauna kana cheating on yourself, kana wasting time ɗinka a nan? Why?
Wannan sana'ar da kuke gani duk abin da nake buƙata yanzu a cikinta nake yi.
You have a bright future ahead a kanka, ka bar ta za ta zagwanye kai losing ɗinta.
Shikenan, a bar waccan maganar. Yanzu ina na ganku da waɗannan zungura zunguran takardu, ina za ku ji haka?
Wani kamfani ne muka ga advert ɗinsu jiya, suna neman ma'aikata. Yau kuma za a interview, shi ne muka kwaso kwalin mu je mu gwada sa'a mu gani. In za ka je ka shirya ka zo mu fasa.
Ah, me zai hana idan suna buƙatar masu irin kwalinmu da qualification ɗinmu? Ai dama amfanin karatun kenan, security ne. Abin da za a yi, bari in canja kaya sai mu biya ta gida ɗauki takarduna sai mu je ko?
It's an insult ma a ce ma muna tare da guy ɗin da ya zo yana abin nan.
Yauwa, to ga manajan ma ya zo, yanzu nan dai za fara.
Manaja?
Manaja ba gashi nan ya zo ya shiga maka gansa ba.
Ka lura da yadda rigarsa ta koɗe kuwa?
Ani Bashir da na gan shi na bata wani direba ne na wani ma'aikaci a nan gurin. In ce kuma direba mai haɗa shi da wannan uban malam malam matacce haka.
To, manaja yana cikin wannan hali. Mu da muke neman aiki ya za a ga mu shi a koɗe? Dube shi fa, wuyansa duk gaba ɗaya fa fita.
Manaja?
Kamar tashi da Allah, mu ma ɓata lokacin mu a banza wallahi. Abin ma ni da yake ɓata mu rake. Yana yawo haka daga ja daga ja da shi mai isa mu, balle mu da muke da ambition, muke da buri irin wannan. How can we life din mu zai tafi wannan? I'm totally, abin ya ɓata mu rai sosai fa.
Haba, haba Bashir. Don Allah kar ku tafi. Tun da gaban Allah nan ya zo, yanzu za a fara. Ku taya ni interview nan. Aiki yanzu idan mutum ya samu abin da zai ci abinci, sai a gode wa Allah.
Kai Lawan, ya kaji. Tun da na shigo nan gurin nake duba ga irin motocin da suke gurin nan. Motocin ma'aikatan. Gaba ɗaya motocin da suke shigowa matattu ne. Ka duba motan da manajan gurin ne yake hawa kenan. Wallahi wancan motar ko ta cefanen gidana bata kai ba.
Mai wani ba wani look, kai da kake neman na cin abinci sai kai zama kai shiru.
Kai Bashir, mu tafi. Lawan, in ka ga dama ka zo, in baka ga dama Bashir. Alaba da sa'a.
Salamu alaikum. Yawwa, to kowa sai ya zama cikin ready. Nan da minti 5 za a fara don kun ga shigan manaja. Don haka sai a yi layi biyu, mata ɗaya, maza ɗaya. Ku hanzarta, ku hanzarta, ba ɓata lokaci. Da Allah ya yi mana hayaniya da yawa nan.
Ani gurin ya bani mamaki wallahi. Na ɗauka wani babban kamfani ne zaka je da manaja da direba da masinjanka da komai da alamun za a haɗa ma lokaci guda full packet. Su ma fama suke da kansu.
Ni ai sai da na ga rigan shi manajan ma da kaɗan ta fita mai gadin kyau.
Allah.
Kai.
Kai, zo.
Hello. How to become a millionaire in 3 months.
Duba ka gani.
How to become a billionaire in 3 months? Kai? Ah, gani, gani. Ta. Ha.
To.
To.
Kai, nawa nawa ne?
1,000 ne, yalla bai.
Ah. Ka bar shi 800, za mu sai guda biyu. Ni ma ina son ɗaya.
To ka gani ke da abin da mai littafin yake nufi?
Eh.
Idan ka tsaya ka karanta littafin tsaf ka bi shi dalla-dalla, za ka iya zama biloniya kenan a cikin wata 3.
Haba dan Allah.
Ina gaya ma.
Ba nuna kwafi, ba ni kwafi ɗina, ba ni kwafi ɗina.
Dole in karanta shi dalla-dalla. Ya sayar a haka?
An sayar, yalla bai.
Ranta mun. Ranta mun, zan bayar.
Ya! For how long ma ni hankali na bai kai kan wannan ba. Clean money. Is
Bashir. Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci? Me ya same ka? So what? Do you think reading this book alone can make you rich?
A guje mana, exactly. Idan ka ga abin da marubucin nan ya rubuta, irin basirar da izuba a ciki, kuma ka bi ta daki-daki, hanya ce cikin sauƙaƙƙa wadda mutum zai arziki lokaci guda dare ɗaya. Don me zan wahalar da kaina?
Kai, tana rufe wani baki. Tana rufe wani baki. Kai yanzu in banda mahaukaci ne kai sha sha baka san abin da kake yi ba. Shi marubucin littafin nan yanzu inda kuɗi an karanta kai kuɗi ake yi, da yanzu ba ya zama biloniya ba, duniya ta san shi ko ina da ko ina. Amma saboda shashashe irin ku yake rubutawa don shi ma ya samu kuɗin da zai ce ba ne ya ci abinci. Dala riƙe abinka da Allah.
Gaya masa gaskiya dai, abban Mujahid. Dan tun da ya shigo cikin gidan nan yake ta wannan karance-karancen. Ya ƙi mun magana kwata-kwata, wai saboda in yi mun magana zai missing wani point.
Akwai point masu kyau waɗanda na samu na capturing a ciki, wanda kuma na tabbata idan ka banni na haddace su, na bi su daki-daki, to arzikin da zan yi lokaci guda ba ni kaɗai zan mora ba, gaba ɗaya.
Bashir, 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 will you keep your mouth shut?
Bar wannan shirman, je ka ɗauko min takardunka ka bani, zan tafi da su. Na yi wa shugaban makarantar da nake yin aiki magana. Za suna neman malami na economics, ka je ka ɗauko min je kai masa.
Do I look like someone wanda zai je ɗauki alli in shiga aji iya koyar da karatu? Ai yaya, ko babu wani ita koyarwa ita ce the most least aiki ma da zan iya karɓa a ƙasar nan, saboda mutane ba ganin suke da mutunci ba. Ba wanda zai ya za a rinka yawo takalma na a siɗe, ka faɗa ta ta ƙoƙe ta goge, ina fama da yawo da gumi da tunanin salary, no alert on time, no welfare. In abroad ne da gudu zan karɓa tunda na san komai na is safe. But please, yeah, Ah, yeah, no, yeah.
Wato Bashir kai. Listen to me.
I'm very sorry, but amma ni halitta ta gaskiya ba wanda zan iya ma zuwa in ce zan yi aikin wahala ba ne. Saboda I have bright future ahead, wanda kuma yanzu ita nake so na bi process na capturing abata cikin kwanciyar hankali na ci dukiyata.
Wato koyarwa ita ce ma wahala ko? Koyarwar ita ce wahala. To ina so ku tuna da wani abu guda ɗaya. Da wannan koyarwa da kake rainawa, da ita ni na riƙe ka, duk karatun da kake takama kayi da ita na biya ma ka je kai karatu. Look around you. Look at this house. I even built it with that teaching that you are thinking is nothing. I trained you. You have been growing up under my sweat that I am getting from that teaching. But what I want you to understand is, if you don't like it, it's left to you. If you like it, give me your papers and let me take it to them. Wannan kuma ya rage naka. Ni zan fita sai na dawo.
To, dawo lafiya.
Allah ya sa.
Au, hararen shi ma kake? Na ce hararen shi kake yi? Ka ji turanci ko? Ka ji, ba irin naka na ɗan digiri ba.
Mijinki ya yi min gori. Babanku ya ci min mutunci. Amma ni bai san mafarkin da nake da shi a kansa ba. Idan har Allah isa na gama cimma abin da zan cimma, ni mai canja masa rayuwarsa ne. Sai na jiƙa shi da kuɗi wanda zai jike nitse nitsewar da sai ya kai iya wuya. Ni mai rushe gidan nan ne, in canja masa fasali gaba ɗaya, in ɗora masa bene har hawa biyu.
Haba.
Ƙwarai. Sannan ku kuma London zan kai ku tun daga mataki na ƙasa har zuwa na sama sai ke. Ina tabbatar miki idan na jiƙa mijinki da kuɗi iya jiƙawa, wallahi sai ya ƙaro mata biyu, kai ba mamaki ma ya ƙara huɗu at a time, saboda ya samu bonanza.
Ai ko ba za ka samu ba. Ba za ka taɓa samu ba har abada. Ba za ka samu wannan ruwan da za ka jika shi ya jike ba. Ba za ka taɓa samu ba. Wallahi, wallahi in kai wasa in ban yi ta maka addu'ar talauci ba.
Baƙin ciki kike mun?
Au, ni bakin ciki kake da zamana a gida? Kake maganan ƙaro wasu mata? Bakin ciki kake da ni?
Babu komai, ki kwantar da hankali. I know your problem. Cool yourself down. Allow me na be following the procedures to how to become the billionaire. Daɗin nan zaki ji, kar ki damu. And I will tackle it. I know your problem. Don't worry. Eh, ba matsala.
Kai! Na rantse da Allah mutumin nan akwai points.
To amma duk point ɗinsa na Turai ne, waɗanda za su yi amfani a Turai ne. Har yanzu ni ban ga point ɗinta za a ce za mu yi amfani da shi a nan ba.
Ina, ai gradually za mu zo namu opportunities ɗin. Allah sai na haddace wannan littafin from head to toe, ina gaya ma A to Z. Kai, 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 Mansura, kai da Allah.
Kana yi ma yarinyar nan wulaƙanci. Wallahi kana ɗaga mata hankali wallahi. Ka ɗauki yawan mana. Kar ka manta fa kun yi alƙawarin aure da ita.
Wa, ni? In auri Mansura? Haba, ina. Na, ai plan tsina in samu wata 'yar babban gida in saka mata soyayya na a cikin zuciyarta, rikita ta da kalamai masu daɗi, ta hargitse ta ji duk duniya ba wanda take so sai ni. Kaga ko dole iyayenta su aura mata. Samu gida, ba ni mota, ba ni mata. Aiki ma sai na zaɓi irin wanda nake so. Allah walla Allah.
Ban ga laifinka ba, ban baka labar ai na haɗu da wata mai zafi a Easter. Wallahi ka ga irin hotunan da take kai, kaga kayan da take sa kuwa. Ga wasu makama kan falaka Alaji a ciki da take ɗaukan hotuna a ciki. Ta ma bani appointment.
Zan je mu haɗu da ita.
Ka dace. Ka dace Bashir, wallahi ka dace. Shikenan. Sai dai kawai ka shige ciki malam a maka aure na gata, a ringa baka note kana kai wa manyan mutane, ana baka kwangiloli.
Allah!
Allah wallahi Allah. Kai! Ai da Allah. Mansura, Allah, sorry, I'm very busy now. I will get back to you later da Allah, sorry.
Amma kai mugu ne wallahi.
Tun da ka dawo daga bautar ƙasa baka sake waiwaye na ba. Yau kusan wata 2 kenan, idan na buga maka waya sai ka ce min zaka zo zaka zo. Yau din ma sai da na aka da Allah Annabi sannan ka zo. Kar fa ka manta kamar ka san kai nake zaman jira yau kusan shekara guda kenan.
Wallahi dama na yi tunanin haka. Na yi tunanin dama ina zuwa babu wata magana da zaki min ta arziki sai maganar aure, which is wrong. Kin dai san ban shirya ba.
To yanzu sai yaushe kenan zaka shirya? Kai ne fa ka ce min daga zarar ka dawo daga ƙara karatunka tsaya aure. Bayan haka kuma zaka je kai bautar ƙasa. Wallahi baka san irin matsin lambar da iyayena nake sha a gurin su ba. Na ƙi sauraron kowa, na tsaya ina sauraron ka.
Oh my God. Oh my God. Haba Mansura. Haba Mansura. How can I marry in this condition? Ta yaya? Ta yaya zan fara? Ni fa wannan karatun da na je na yi ya ƙara buɗe min ƙwaƙwalwa, na daɗa gane lissafin ya rayuwar duniya za ta kasance. Yanzu a ce, for instance, a ce na aure ki. Kin zai san cewa ban da gida na wani kaina. Ko ba haka ba? Ina motar da za mu hau da ni da ke? A ce akwai gida an gina da ɗan lambu a ciki wanda za mu rinka ɗan shaƙatawa muna zazzagawa a ciki. Ko da babu swimming pool, we can manage. A ce akwai wata 'yan mota da za mu hau, wata Range Rover Vogue, ko da ba latest one ɗin ba ce. Sai na ɗaura ki a gabanta, na kunna miki AC, muna yawo muna zaga gari hankali kwance. Ya za a yi aure ki in kawo ki gidana kina cin tuwo da miyan kuka da ordinary tea and bread? No, this is not my plan.
Ni na yarda zan zauna da kai kowane irin hali ne, ko da babu abinci kullum. Kuma arziki na Allah ne, yakan arzike mutum ta inda bai tsammani ba. Kuma kar ka manta, albarkar aure yakan gayyato arziki.
Mansura, ya gaya miki ana yin arziki without plans? Ai you must plan for it. Kafin nan ai. Kin ga wannan littafin kullum akan shi nake nazari babu dare ba rana. You can see how to become a billionaire in 3 months. Think like a billionaire, become a billionaire. So shi nake karantawa, na san nan da wasu 'yan watanni na zama billionaire, ko da ban da billions of naira, to na san ina da na fi ƙarfin irin 200 million ko 3.
Wayan mutum baya bashi arziki, dole sai da yardar mai bayarwa.
It's okay then. Me, I'm leaving. If you are tired of waiting for me, then you are free to make your own decision. Dan ai ga samari nan suna zuwa ƙofar gidanku. A wannan ya zo da wata matsiyaciyar roba roban shi. Shi ya zo gurinki, ya zo zance gurinki. Mutane ba kwanya. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Saurayi, barka dai.
Barka da yamma.
An zo zance ko? To ka lallabo da wata roba roban ka, wai kai ka zo ka burge ta ko? Ba da daurewa kai ka tsaya aka yi karatu da kyau, aka samu digiri, a samu aiki, a samu kuɗi, sai a sayi abin hawa ta arziki, sai a zo burga da shi. Amma wannan roba roban ba wani burge ta za ka yi da shi.
To ai ni ba zuwa ne da shi don in burge ta ba. Hasali ma ni ina hawa ne don ya sauƙaƙa min tafiya. Saboda shi Allah ya ban. Ba ganin wasu ma da ƙafa suke yawo?
Yeah, you are right. Ka yi gaskiya. Kin da ji abin da ya faɗa ko? So, sai ki zaɓa ko ni ko shi. Idan ni kika zaɓa, to ki koma gida. Idan kuma shi kika zaɓa, sai ki tsaya ku sha rana. Wannan umarni na baki.
Mansura, amma dai kin bani kunya. Yanzu ne kika zauna kike wannan kuka? A kike wannan kuka? A nan gurin? Dama da kika zo nan kika zauna kike wannan kuka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina fatan dai ba a gaban sa kika fara kuka kafin kika zo ne kika fara kuka ba. Ashe haka kike? Ba ki da mutunci? Abun kunya mu za ki sa abun kunya? Iya? Yanzu akan wannan yaron kike wannan kuka? Kada Allah ya sa ki aure ki zauna ki ta zaman jiran shi. Har yana wulaƙanta ki kina zaune kina jiran shi akan wannan masu shaza jakuna shashashan banza shashashan wofi.
Kai Bashir, kai Bashir. Dankali. Kai. Ba ƙaramin gida ba muka shigo fa. Wannan irin katon gida haka, ai wannan sai a ware ƙwallo 11-11 ma a buga ball a cikin gidan nan. Wallahi ba ƙaramin gida ba ne. It's a big house.
Ai kai ka tsaya banza kake bata ma kanka lokaci. Akan me zaka zo zuwa kana bata wa kanka lokaci gurin 'ya'yan talakawa? Ka gani nan matsawar Zainab ta amince ta yadda da ni, to ni fa na riga na gama.
An wuce gurin.
A saboda ca za a yi kawai je ka gaya wa iyayenka su zo. Sadakin ma bani za a miƙa.
A'a. Kai.
The most surprising part ma na abun. Lokacin da kuma ya gama zama level, sai a duba a ce ina. A duba wani makeken two-story buildings manya-manya fully package, a ce maza hanzarta ka shiga ka samu mataka tana ciki.
Oh boy.
Ka zauna ba. Ai a lokacin da na tafi zan garzaya a lokacin.
Bro, you know what?
Ina zuwa ayi. On my way da zan tafi gurin my beloved. Akwai wuta mai zafi a gefe tana ɗuma tana ƙugi, zan gifta ta tafi gurinta.
Amma brother, you know what? It's like the real boss of the house baya gidan. Saboda na ga yanayin dabbobin gidan ƙanana ne, har yanzu ban ga wata shekiyar mota a gidan.
Ka san akwai ma'aikata da yawa a gidan. Maybe kaga abin da nake so da kai. Idan za ka nemi babe, to ka nema a gidan arziki. Kar ka taɓa kai kanka gurin waɗannan talakawan. Gwara ka je inda za ka ƙaru su ma su ƙaru da kai, ba inda za a yi vice versa ba.
Amma ka san wani abu da nake gudu ne? Kada lokacin ya zo kawai kai kuma ka yanke ni. Na san sai dai kawai mu rinka haɗuwa a waya kawai.
A'a, no, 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 kar ka damu. Ai ba zan ma haka ba. Ai we are together. Allah, ai da na dungula arziki za ka dangwala ai. I will never forget you.
Ah.
It's like guy nan ya haɗu sosai, ba za ki gane ba ne.
Allah ko?
You need to see the way he dressed.
Really?
Mm-hmm. And daga ganin shi kamar ɗan babban gida ne. Besides, mu je mu gani dan na ce mishi yanzu.
I just can't wait to see this guy you're just saying things about him like.
Oh my God. Kin san mazan nan yanzu ko? Sai a hankali. You know me, I'm not the type of person whereby I don't like to hang around with unclassy people.
Yeah, including that. You know, like, how would I even put it? I just can't wait to see this guy you're just blabbing about. I wish he had have all the qualities you're talking about, yeah?
Tsaya dai tukuna. Kin san ni ya kamata in fara fita baki ba.
Allah baki haƙuri.
Ai screen ɗin wayata ne ya fashe. Tana gurin gyara, da na nuna maka hotonta ka gani.
Ai ko da baka nuna hotonta ba, duk babe da zaka gani a cikin gidan nan kawai na san dole ta haɗu ne kawai.
Suna zuwa.
Wow, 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 wow. What a beautiful chicks. Lijiya, wace ce taka among the two?
Ta gefen dama damanka doguwar ita ce.
Wallahi they are all beautiful. Allah, kai. I will go for the other girl. Wallahi da gani ka san girman falo ne. Tall and slim.
A kaga ka dakata da Allah, ka kai min aikin hanzari, ba na son haka. Ka bari in gama harkar tawa tukunna ta faɗa, sannan sai ka fara taka cinikin.
Kai Bashir.
Maintain mana kai, maintain, maintain. Yawwa.
Ku yi haƙuri ko? Na baku kuna jira. Mu je daga ciki, mu je falon daɗi na saboda baya nan.
Oh, haba, I have said it. Bai dawo ba kenan.
Yana Istanbul, sai next week zai dawo.
Oh, that's great.
Istanbul ba Kuwait ba kenan?
Ina Libya ne.
No, it's neither of the two. Turkey kenan.
Yeah, Turkey haka ne, you are right.
Forget it, Nabila. Kisan ba kowa ne yake riƙe wannan continent, cities and states and stuff like that ba.
San wani lokacin muna zama confused saboda ba mu fiya damuwa da Cities and capitals ɗin nan ba, mostly because ina ganin tunda mu ba mu karanci political science ko kuma ko geography ko kuma history. Anyway, ni kin san accounting na karanta, shi kuma he is an economist. So mun fi zama more concerned about
irin countries da suke da man fetur.
Okay.
Saboda nan kuɗin yake.
Okay, Allah sarki. But me yasa ba ku shigo da motan ku ciki ba? Because yaran unguwanmu nan ba sa jin magana. Za su yi muku scratching mota ko su sa ku ta yi datti. Bala? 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 Bala, me yasa baka buɗe musu gate sun shigo da mota ciki ba? Sanin kanka ne ka san cewa idan baki suka zo nan ba sa parking a waje.
Da yake hajiya a Keke NAPEP suka zo.
Eh?
Keke NAPEP. Kuma bayan nan sai da suka yi gwagwarmaya da mai Keke NAPEP din akan 50.
Eh?
Eh, sai ni na fasa 100 na bashi 50, yanzu na tsira da 50.
Guy, who asked you?
Ita ta tambaye ni.
Eh, labai. Mota ta samu matsala ne? Aka baro ta a wani guri yau aka hau napep?
Da na gaya miki cewa ina da mota ko na gaya miki a mota za mu zo?
It's all the same. I see nothing special with dole sai ka zo da mota.
To, what is the difference between a daidaita sahu and you come with your own ride? Ah, we have a bright future a gaban mu fa, if you don't know. In kina ganin tomorrow we might be mu muke riƙe da ƙasar. Ka riƙe nan, na riƙe nan.
Is that so?
Cut that crap, Nabila. You mean ka ce mun baka da mota? Ka zo gurina? Na yi maka kama da wacce za ta kuna ƙananan mutane?
Okay, excuse me, don't try to downgrade us. Kin gane? Ƙananan mutane ne ke mu aka ce miki?
Shin ga da Allah. Wait. Ba ma son raina hankali. Kar ki ringa ɗaukan mu ƙananan mutane. Dukkan mu nan da kika ganin, dukkan mu nan muna mu degree holders ne. We are all graduates. Ko ba haka ba?
Confirm.
So respect kalmomin ki da zaki gaya mana. Ki treating ɗinmu with respect.
Oh my God. To wa yake maganan future a degree a yanzu? Kaga malam, ko PhD kuke da shi, as far as baku da cash, you guys are nothing then.
We'll soon become a billionaires, my sister.
Forget it, Nabila, forget it. Bala, akwai kuɗi hannunka? Ka tabbatar ka tare musu napep, ka yi amfani da kuɗinka, ka biya musu kuɗin a Daidaita Sahu. Ka rufe mana gate, ka ji me na ce maka ko? Ka fitar da su.
An gama hajiya.
Excuse me, kada ku downgrade ɗinmu mana.
A'a, ƙyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta.
Mu je.
Rabu da ita.
Mu je ko?
No.
Naɗa hannu da kake, me za ka yi?
A'a, ku je, ni an bani dama ne. Kuma damar ta ita zan dama. Yau a dama da ni.
Don't waste your time da Allah gani.
Ku mu je.
Ta ki tsaya mana ki ji. Allah ne kama ki wallahi ki same. I told you ki daina biye biyan wannan social media din. Else wata ran sai kin jangolo ma kanki damuwa, gashi kin jangolo ma kanki damuwa har gida.
Nabila, Nabila, ya isa dan Allah, hold it, hold it, ya isa, ya isa dan Allah, dan Annabi ki ƙyale ni. Ha'a. Wai kin ji? Yana da degree, wai shi ne mai future.
Wai shi yana wani takamar shi da digiri, aljihu babu ko sisi. To akwai inda digiri bai je ba a duniyan nan? Wallahi babu ƙauyen da digiri bai je ba. Digirin da ya riga ya zama ruwan dare? Wallahi na mugun jin daɗi yau din.
Ya ishe ki dan Allah, hold it, ya ishe ki. I mean, gayin nan ya sace ni. To my thought wani irin big boy ne, har nake ce miki da nake miki bragging, ina ce miki ya haɗu, kin ga dressing ɗin shi ba, har da wani wai degree gare ni. Wai shi yana da future.
Ta ya ma za a yi ku duba hajiya ku ce za ku zo gurin ta zance? Bari in gaya muku hajiya, wanda suke zuwa zance gurinta manyan mutane ne kuma masu manyan motoci, amma kuma kun ɗebo ƙafa ku yangwai yangwai kun zo gurin hajiya zance.
Ina kyautata zaton cewa sunanka mai gadi. A gidan nan baka da wani aiki in ban da gadi. Kuma daga dukkan alamu a gadin nan za ka ƙare. Ko kai wani abu ne a cikin baka da aiki in ban da gadi. So ina baka shawara ka koma gurin gadinka ka ci gaba da gadi.
Ko da ina gadi, ai gadin da nake yi gadi nake na kwanciyar hankali, a bani albashi 30,000, a sauke min ɗan matun burin buhu na shinkafa da taliya duk wata, kaga ai na fi ku.
A kai, wai me sunanka ne a gidan nan? Sunanka fa mai gadi. Ga ɗakin ka nan yana nan daga soro. Ko kana so ko baka so sunanka kenan. A mai gadin nan dai mai gadin kake.
Kuma mu nan da kake gani ba wai ƙananan mutane ba ne. Muna da future nan gaba kaɗan. Za mu zama manya-manyan mutane, mu gina manya-manyan gidaje. Shi kanshi wannan gidan da kake gani, mai gidan yana iya zama yaron mu.
Kace kai kai ka kai ka kai ka kai. Ashe kuna da tsaurin ido, ba ku da kunya, ba ku da mutunci, kartan banza. Me nan gidan ne zai zo ya zo ya muku aiki? Dama hannuna ya daɗe bai sha fuska ba, yau zai sha fuska, yau za ku ga rashin mutunci. Yau ƙato zai bugu, yau za mu ragargaji gaddi. Ku dawo mana, ba ta ba da kuɗin ba ku na daidaita sahu ba, ku zo ku ansa. Kattai maƙaryata. Har yau ba a daina ƙarya ba.
Lawan, yau kayan da ka kawo Allah cikin ikonka kaɗan ne. Kuɗinka ₦2,360.
Babu komai, Allah ya sa musu albarka.
Amin, amin, amin lawan.
Ai kuɗi da ma ba sa kaɗan.
Amin lawan. Amin.
Za su yi maganin wata buƙatar.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Ƙaramar buƙata takan iya takura mutum ta sa shi a wani hali.
Wallahi gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Ka ga amfanin sana'a kenan. Insha Allah gobe ko jibi zan kawo wasu in Allah yadda.
To masha Allah, to ina jiran ka. Ƙara ƙoƙari shi.
Insha Allah, na gode sosai. Na gode. Insha Allah da abin da zaka ga abin da ake.
What the hell? Are you insane?
I'm so sorry, brother. It was just an accident, not intentional. And I believe I didn't leave any stain on your body.
What? You speak English? Damn good English? To malam, me kake a nan?
Zancen banza, sana'a yake yi. Jahili baya sana'a. Ka gan shi nan? Digiri ne da shi.
Are you serious?
Na gaya maka.
Are you a graduate?
Yes, I'm a graduate. I graduated 2 years ago and I studied civil engineering. So don't judge a book by its cover.
Then why are you here?
Ai ina neman aikin ban daina ba. Amma ban sa wa raina cewa lallai sai da aikin gwamnati zan rayu ba. Idan na samu aikin nan, shikenan. Idan ban samu ba, zan ci gaba da sana'ata. Na san cewa karatuna yana tare da ni, babu wanda ya isa ya ƙwace ni.
Oh yes, but you deserve to be working.
I know I deserve, but I'm not opportune to get a decent job. Aikin gwamnati is a privilege. Maybe sai ina da hanya ko kuma bani da hanya, I don't know. But right now, I'm not opportune to get a one. Ba dole ne gwamnati ta ba wa duk wanda ya karatun boko aiki ba. An ce, duk ƙasar da kusan kashi 50 na mutanen cikinta suke aikin gwamnati ba wata sana'a ba, ƙasar za ta iya durƙushewa a kowane lokaci. Amma fa ba ni na faɗa ba, faɗar masu ilimin ƙididdiga da kula da tattalin arziki ne suka faɗa haka. Kaga, ku ne kuke cewa lallai lallai in kun yi karatun boko, gwamnati sai ta ba ku aiki. Mutum zai iya yin sana'a, ita kanta gwamnatin tana magana cewa a dogara da kai. So menene maganar dogaro da kai kuma menene dogaro da kai ɗin? Ka samu sana'ar da za ka dogara da ita ta hannunka ba ta gwamnati ba. Kaga sana'ar nan da nake yi, idan ta kan kama, to shi kansa aikin daina nema ma zan yi, domin ta ishe ni. Karatuna ya zame min security, ban san me zai faru a gaba ba.
Oh, nice to meet you, brother. Wato gaskiya na yi farin cikin haɗuwa da kai yau, don ka ƙara min ilimi, na kuma ƙaru da kai sosai ta fannoni da dama. Da na jahilci abubuwa da yawa, amma yau duk ka ganar da ni. Thank you very much once again.
Ka gode wa Allah da yi ka mutum mai saurin fahimta. Wasu ko za ka kwana kana musu bayani, ba za su fahimta ba, kai ko da buɗe ƙwaƙwalwarsu za ka yi ka zuba musu wannan bayanin, ba za su yarda ba. Sai dai hannun na fa ba a wanke yake ba, ban wanke shi ba.
Kar ka damu. Mu gaisa, watakila hannun naka ma ya fi na tsafta.
Na gode.
Saboda haka ni dai ni Daga yau ba zan sake ce maka komai ba. Ga duniyar nan ta ishe ka, riga ta ishe ka. Wani mutum bayi da komai a zuciyarsa, bayi da komai a zuciyarsa sai shegen guri. Rabi, mutumin nan sai da na durƙusa gwiwa bibi na roƙe shi Allah annabi, sannan ya yadda ya amince ya ce to in ce ya kawo takardunsa a jaraba a gani, amma kin ji ya watsa min ƙasa.
Baba, ka durƙusa a ƙasa saboda aikin ganduroba. Kai, gaskiya da ni wallahi ban ji daɗin wannan maganan ba. Kuma wallahi da Allah zai nuna min wannan mutum, wallahi sai na mishi Allah isa. Allah isa zan mishi.
Aikin ganduroba shi ma kare na shi. Aikin ganduroba bai ishe kai ya ka ci ka sha kai sutura ba. Shashan banza. To bari ka ji, wannan mutumin da ya ce zai taimaka min ya ɗauke ka aikin. Gaba ɗaya danginsu shi ke riƙe da su.
Duk da haka bai kai abin da nake so in zama nan ba da jimawa ba. Tunda na tabbata a yanzu haka idan aka takura shi aka ce fito da naira biliyan 1, ba shi da su. Ba ma a ba ma maganan biliyan 1 umma. Wallahi yanzu a ce mushi ya fito da naira miliyan 100 kacal, na tabbata ba shi da su. Na shi dai na kan shi a ce ya fito da su, wallahi babu su. Ni kuma kaga ina da future, ina da plans, ina da target. Target ɗina a ce nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa kaɗan, a ce manya-manyan jaridu na ƙasa da manya-manyan jaridu na duniya sun buga sunana, sun yi maganganu a kaina. Manya-manyan kafafen yada labarai na duniya irin su BBC, CNN, su wannan Al Jazeera, a ce sun yi hira da ni.
Ai hira da kai a matsayin wa? Ai a matsayin wa?
A matsayina na one of the richest person in Africa. Mai kuɗi, babban mai kuɗi na Afirka, kamar irin su Aliko Dangote. Aga baba, ko da wannan yar taliya nan da yake da ta Aliko Dangote pasta, ce Kamal Musa, ba ma Kamal Musa, KM pasta, kaga ai sunanka ya shigo.
Kabin na gaba sai dai ai hira da kai a matsayin ɗaya daga cikin manyan mahaukata na Afirka da kewaye.
Haba malam. Idan yaro ka gani yana ƙoƙarin yin wani abu ko kuma yana so ya zama wani abu, addu'a ake taya shi da ita. Ba amma a ringa yi mai baki ba haka, ta yaya zai yi?
Ni na san babu abin da ya gagari Allah, amma wallahi ni na san Allah ma da kansa bai san mutane irin su kamar Allah wallahi.
A'a, a'a, ɗanmu ne fa.
To mutum mutum mai shegen buri irin wannan, ai Allah ma a cikin Alkur'ani cewa yi idan kuka gode mun sai in ƙara muku. Haka abin yake. Allah yana baka kaɗan kana godiya, ana baka kaɗan kana godiya, wata rana sai ka kai inda kake so ka kai. Amma wannan shegen dogon burin da yake ɗauka, wallahi in dai ba fashi da makami zai yi ba, bai isa ya kai Allah kin zai bai isa ya kai inda yake nufin zai kai ba a cikin dan wannan kankanin kun cage ba dan kankanin lokaci, dan kankanin lokaci yau shekara da yana
A'a.
Amma ni dai iya biyayya dai ina muku biyayya daidai gwargwado kamar yadda addini ya tanadar. Kuma na tabbata za ka fahimce ni nan ba da jimawa ba. Kuma lokacin ba ni zan maka bayani ka fahimce ni ba. Daloli ne za su yi ta sauka suna dukan kanka har ka fahimta. A dai ci gaba dai da addu'a dai, ko da dai sama sama ne dai umma. A dai ci gaba da addu'ar.
A'a, addu'a dole ne a yi maka ai, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya isa.
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko? Baya da aikin da ya kullum kullum sai ya wanke dan ya tabo da zai sa. Shi kenan kayan gaba kayan da ya fi sa a duniya su kenan wa'annan ƙwarin kayayyakin a duniya su gaba ɗaya abin da ya mallaka kenan.
A'a to. To ya da.
Kuma hankalin suna kai kullum sai da kallon.
We are going to be together forever and ever. We are together forever and ever.
Kai kawu Bashir, wai kullum sai ka yi wanki da guga ne?
Kai, Anti Jamila, haka kika mai da yaran nan sa'idawa haka? In ban da tsabar sa'ido ya za a har ta gane cewa kullum sai na wanki da guga?
Me abin sa ido a nan wajen? Duk abin da ake a ido ba ta gani ne? Ba ta da ido, makauniya ce ita? Duka duka kayan naka fa ba su wuce kala huɗu ba. Sai ka wanke su, ka shanya sun bushe, tukunna za ka ɗauko ka goge ka saka ka fita. Idan ka je ka dawo haka za ka sake tuɓewa ka wanke ka goge. Ya ba za ta san me ake ba?
Shikenan, ku ci gaba da gaya min magana. Ku ci gaba da gaya min. Ni in ta so na ne nan ba da jimawa ba lokaci kankani. Kaya dai in har kun ga dama kullum sai kun canja har tsawon shekara wallahi.
Subhanallahi. Subhanallahi. Allah ya sauwaƙa.
Ni ba na son irin wannan arzikin, ba na so. Kai fa burinka ba ka da wani buri da ya wuce ka yi kuɗi ko ina a ji ka a san ka. Burinka kenan? Bari na gaya maka Bashir, wani kuɗin fa fitina ne, wani kuɗin masifa ne. Shi yasa ni kake ganin nake zama koyaushe nake yi wa mijina addu'a Allah ya bashi kuɗin rufin asiri daga nan duniya har lahira.
Au, ashe kin daɗe kina cutar sa ba a sani ba. Ashe ke ce kika dugulgula kika lalata masa al'amuran malantar sannan karatu. Ba promotion ba komai. Kin gani nan ni in son samu na ne na arziki a duniya a jini ko ina fata-fata. Ni ai bana karamar buri da addu'a da zan abin nan. Kuɗi su ta sauka ba ƙaƙƙautawa. Kuma insha Allahu na ɗau turba haka.
Au, a hakan? A hakan a nan wajen?
Ko ni ma adda kike min ne? Ki dakata, in dai adda kike min dan Muhammadu Rasulullahi ki daina sani a ciki. Saboda ni bana karamar addu'a irin taki. Ba na buƙatar wani abu daidai na rufin asiri. Arziki nake so. Ko ba ka ba wadatacce wanda zai ishe ni kowa ya abin nan. Amma bana buƙata. Ki daina sani, bana buƙata da Allah da Annabi. Yanzu ma nan kamfanin kawo ma'aikata shine nake so ne sauri na wuce na tafi can na.
To, Allah ya zaba maka mafi alkhairi.
Zaɓi kamar yaya? Ki da zaki ce Allah ya sa kawai kana zuwa su baka aiki? Shikenan harkar man ƙasar nan sai yanda kuma ga dama mu yi da su. Kamal ya zami tunda ba mu da wani mashin. Shi yaya ma da na mai magana ma na ce dan bani cayi na ya haƙuri zan sama ya ɓaci. Ka san fushi yake da ni wai saboda na ƙi na karɓi aikin malanta. Wallahi fushi yake da Allah, seriously.
A haba dan Allah. Ka fa san ni ma fa jiya gaba ɗaya tsoho gaba ɗaya daina kula ne yayi.
A haba.
Kawai wai just because I turned down the offer of prison service work.
But why ba Kamal, ka wata mota? Masifa.
Kai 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 kai.
Fabulous. Kai.
Sportage. Wallahi sai na je na tambaye shi nawa kuɗin motar nan take. Saboda da zaran aiki ya samu ina ɗan furnitures allowance da ake bayarwa. To I will start with this.
Ni na kasa gane irin wannan kwatancen. Ni fa ka gan nan ina ga nan a wani bene ko? A to na gane wajen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Lafiya dai ko?
A lafiya kalau wallahi. Mota ce na gani kuma ta yi mun kyau sosai. Ta burge ni ƙwarai da gaske. Shi ne na ce bari in zo in ɗan maka wasu 'yan tambayoyi akan motar.
Kaga kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni nan sana'ata kenan sai da mota. Ita kanta wannan motar ta sayarwa ce. Ka san mukan dan daura lamba muna yawo a gari saboda wasu bukatun. Jiya jiya na ko wanke ta ba a yi ba.
Alhamdulillah. Da Allah wace model ce, sannan kuma akalla ba ƙasar ba ta kai kaman miliyan nawa?
To ai mai gida, ai batun maganar model ko kuma nawa take farashinta abu ne mai sauƙi. Ka duba mota, buɗe ma ko ina, kai sacin ɗinta in and out, in mota ta yi maka za mu daidaita.
A to babu damuwa, kar ka damu.
Kuma Kamal, kalar ta yi shuɗiya.
Haba haba haba.
You are lucky.
Haba, I'm very lucky. Dala brother, ka san mu da kake ganin mu, we're all graduates. Ni da kake gani na graduating one of the famous university a ƙasar nan. I'm an economics. So yanzu da ka gan mu haka za mu tafi neman aiki ne. So da zaran aikin ta samu kawai babu wani abu da muke tunani shine ya za a yi mu sayi motoci kuma da dai gidaje da za mu saya da kuma 'yan abubuwan da ya hawa da abin da ba za su gagara ba. To shine nake so mu yi magana da kai saboda da zaran aikin ya samu ina so in fara da wannan motar.
Wai kai kana nufin in ajiye mota in ki sai da ita har sai ka je an ɗauke ka aiki ka samu wasu kuɗi sannan ka zo mu yi ciniki?
A it will not take long, ai ba zai yi wani daɗe ba.
Yawwa.
Yanzu nan interview za mu je insha Allah.
Amma tun da nake ba a taɓa rena min wayo a harkar ciniki irin wannan wanda kuka yi mini ba. Wannan ai shashanci ne. Ya za ku zo ku yi min irin wannan haukan? Ni ina ta buɗe baki na ɗauka wasu da Allah dube kai dube ka ba ka gani ba.
Babu magana shashanci a ciki.
To.
Dukkaninmu nan da ka gani we are graduates. Nan da kake ganin takardunmu digiri ne. Ni na ina da digiri, I am honored with a degree in accounting. Shi kuma da kake gani sunansa Kamal. Shi kuma he was honored With a degree in economics. Tanadi da tsantseni da bin diddigi kenan.
Haka.
Our future is clear and bright.
Very bright. We will soon become a billionaires.
Yawwa. Mu ba mutanen banza ba ne.
To bari in gaya muku wani abu.
Yawwa.
Ni iyakaci na secondary certificate ne da ni kawai. Amma duk da haka ire-iren ku masu digiri kuna nan burjik a ofis ina wanda suke zama kullum sai sun durƙusa na biya su albashi. Za ku zo ku rena mun hankali?
Digiri irin wannan with second class.
Ka ta single owner ko double owner?
Ko ma wace irin ona ce, ina gaya maka akwai sa ƙarƙashi na.
Magana kawai kake yi.
A ai ba tafiya za ka yi ba. In ko za ku ci gaba da mun shiri ta, na rantse da Allah yanzu zan buga kwamishinan 'yan sanda waya, dan ni ban ma gama gamsuwa da ku ba.
Kwamishinan 'yan sanda, buga ma aji.
Wayannan duk inda ya gansu in suka kayan wani ma ɗauka za su. Kai ka zo irin ciniki.
Tell me about yourself in a brief.
My name's Kamal Musa Muhammad. I was born on the 5th of August 1985. I am a graduate of economics with second class honor. I'm single, not yet married.
Good. What are you doing currently for a living?
Actually, I'm doing nothing. I'm waiting for a better offer.
Better offer? Have you ever tried any job before? Like teaching, mechanic work, petty business?
No, sir, I don't like teaching. I prefer a good job like this one I applied for.
Oh, you don't like teaching?
Ah, totally, totally.
But why? I was a teacher before. I taught in a primary school for about 5 years before gradually I arrived into this place. So you don't have any working experience?
No, I don't have.
Okay, thanks for coming. We will contact you if we finally selected the successful candidates.
To, amma ranka daɗe, a dai ɗan taimaka a duba. Tunda na ga kaman addinin mu ɗaya kuma yaren mu dai ɗaya dai na ga alama.
To a wajen ɗauka aiki ba ma la'akari da yare ko ƙabila ko addini. Muna ɗaukan aiki ne ga wanda ya cancanta. Kuma addinin namu ai adalci ya koyar. Haka kuma ayar Allah ta gaya mana cewa ƙiyayyarmu ko gabarmu kada ta sa mu ƙi wa wani adalci akan wani. A sannan ina baka shawara, kada ka raina aiki kowane iri ne ya zo gabanka, domin ayyukan da ka yi a baya za su taimake ka a gaba wajen neman aikin da kake a gaba. Kaga ni karantarwar da na yi a makarantar firamare ita ta bani damar na samu karantarwa a makarantar sakandare. Daga nan na tafi ma'aikatar ilimi ta tarayya, na yi aiki har a fadar gwamnatin tarayya, wanda daga can ne aka yi turo ni wannan ma'aikatar da nake aiki yanzu.
Gaskiya ka yi yawo, amma gashi ka samu abin da kake so.
Gaskiya ne, amma ina baka shawara, idan aikin gwamnati ya samu shi kenan, amma idan aikin gwamnati bai samu ba, a samu ko sana'a ta hannu ce a fara, domin ka sani fa cewa duka masu kuɗin duniyan nan a yanzu babu wanda ike ma'aikatan gwamnati, dukkansu 'yan kasuwa ne. Next.
Ashe dai kawai gaba ɗaya duka irin tambayoyi ɗaya mana. Kawai ya tsaya na wani ƙoƙarin ya bani labarin rayuwarsa. Ya yi wani koyarwa a firamare kaza, ya yi koyarwa a guri kaza. Ya tsaya na ta ban wani dogon labari ko ce mishi aka yi ni ina son bi wani long process wajen yin kuɗi.
Kai ji banza. Shi bai san mu bai san cewa mu mun fi son sha yanzu magani yanzu ba.
Shi ne
Ka ji wani zancen banza da ya tsaya na mun? Wai yana magana cewa wai bai kamata mu tsaya muna jiran gwamnati, in mun rasa aikin yi kamata ya mu kasuwanci ko kuma mu nemi wata sana'a hannu da za mu. Aikin banza, sha sha sha. Idan zan tsaya in jira gwamnati ko wani abun nan, zan wasting time ina ne ina zuwa ina karatun neman digiri.
Ina fa kuma irin aikin da muke nema shi ne irin aikin da ya kamata. Saboda a nan ne mutum zai huta, babu ruwanka da shan rana, babu ruwanka da wani tashin hankali, kana cikin ofis hankalinka a kwance a nutse dai ka yi rubutu daloli su sauka.
Kamal, nan gurin in bai mana bakin ciki ba, duk za mu samu abin nan.
Na gaske ku.
Deposit inshora ne fa, deposit inshora fa.
Haka ne wannan. Wannan hanyar nan ba hanya ba ne?
Haba malamai, wai ina hankalin ku yake ne? Kuna tafiya akan titi manya da ku ba kwa dubawa, kuna tafiya ba kwa ganin abin da ke ana ta muku wani ba kwa gani. Sannan kawai mutum ya buge ku ku ja masa aiki.
Kai
Idan da ƙarar kwana kuma ku sa mutum azumi 60.
Kai kai kai, kakkare na mana hankali. Kakkare na mana hankali. Dan kana hawa wannan gwanin shine zaka ke nema ka raina mana wayo?
An gaya muku, an gaya muku din.
Ba wata mota bace ba, EOD ce ba, EOD ce, EOD ce, ina jin 2003 aka yi ta. 2003 aka yi ta, aka gama yayin ta tun 2006. Ba wata tsiya bace ka zo kana wani kafafa matsiyaci.
Ba abin da ya dame ni da waye yaushe aka yi ta ko yaushe aka kere ta ko menene. Kuɗi na bayar aka bani. Ku ina taku da kuke ana burga da ita. Ba kafa kuke yawo ba, gashi na duk takalmin ku yana hayaki.
Na fi ƙarfin na fara mota da EOD. Ko zan fara mota ba zan hau EOD ba. Akan kwada na hau EOD in zan fara mota, wallahi kamar gwara kan na yi motar.
Me amfanin ta?
Look at nan, kalli nan da idanunka, we are graduates, ba mutanen banza ba ne. Mun fi ƙarfin ai mana wulakanci, ba ma kai ba, a ƙasa ma gabaki ɗaya wallahi mun fi ƙarfin wulakanci wallahi.
Degree holders.
We are degree holders.
Kai har burga kake kana da digiri? Digirin da ya zama ruwan dare yanzu kowane gida akwai shi. Bari in gaya maka kaji. Ni da kake gani na, I have my first degree 5 years ago. Kuma na je na yi masters ina a Malaysia. Dab nake yanzu da tafiya Oxford University in je in yi PhD. Ban ɗauke shi komai ba. Kun zo kuna ta wani burga da wani digiri. Idiot.
Oxford University.
Tsafa mutunci ne da shi wallahi. Kai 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 kai, gayan nan babanmu ne fa aboko.
Dan iska ne. Ni ba abin da ma ya fi burge ni.
Na ran
Ya je Malay fa.
Na rantsi da Allah da na san a haka za mu rabu ko da ashar zan rurruga mishi kawai mu yi ta 'yan tasha a wa. Ya yi boko, ya yi boko.
Ya je Malay. Ya je Malay.
Malamai, gaskiya fa ni na gaji. Ba zai yi ko da yaushe ku zo ku zauna kawai in dafa muku taliya in sa muku kwai ku ci ku cika cikin ku kawai ku yi tafiya ku ci mun bashi ba. Tun ina jin kunyar ku har kun zo kun sa ni yanzu bana jin kunyar ku wallahi.
Ka ga wada, take it easy. Duk wannan abin da kake gani is just a matter of time, na ɗan lokaci ne ɗan ƙanƙani. Lokaci na zuwa nan gaba kaɗan wanda ganinmu ma sai ya maka wahala. Ni tun ina NYSC na saba ma kaina muka yi sallama da cin tuwo, saboda ba zan iya ba, saboda ina da tunanin da yaƙinin cewa future ɗina nan gaba ba mai karɓar tuwo ba ce. Shi yasa na fara saba ma kaina da cin taliya daki-daki sannan a hankali. Ba wani abu ne me na tashin hankali a ciki.
Wala ni yunwan gama ta riga ta cinye jikina, maganan ma da ƙyar take fitowa. Ka taimaka ka dafan jumbo size mai kyau, ka baɗe shi da ƙwai dafaffe guda biyu. Kuɗinka very soon we will become a billionaires. Wannan kuɗin just a chicken change, ba wani abu ba ne da ya taka kara ya karya.
Kamilu, Kamilu, gaskiya ku yi haƙuri. Ni yau ba zan ba ku bashi ba, sai dai in kuna so ku ci bashi sai ku biya na baya da nake bunku. Ehe, wannan ita ce magana. Amma alaika salam, sanda zuwa.
Me haɗa ka da abokaina na ji kuna ta hayaniya tun daga nesa?
Haba mai gida Lawan, ya za a yi wayannan kawai masu baki da kunu sai su ɗebo bakin su kawai su zo in ta dafa musu taliya suna ci bashi, so suke su karya ni? Ko dan sun ga bako ne ni?
In dai wannan ne shi kenan. Duk abin da suke buƙata ka ba su, ni zan biya, amma fa na yau kawai. Ka fahimta? Sannan ni ma ka dafa min babban faket guda ɗaya. Da Allah ga wannan kazar.
To shikenan. Kaza ce?
Eh, sai ka raba mana ita biyu ka ɗaɗɗora mana akan plate ɗin kowa ya ci.
To ba matsala.
Kaza?
Eh, kaza mana.
Na ma daɗe ban ji sunanta ba.
Kaza? Shayi? Shayi?
Lawan kenan. Kai, taliyan ma sai ka haɗa ta da kaza.
Idan dai ka ga na ci kaza, sai dai in brother ɗina ne kawo.
Ai ga irin ta nan. Da girman ka ka zauna ka dogara da yayanka. Ka ma yi sa'a yayan naka mai zumunci ne. Da wani ne da yanzu an ji ku. Ka gani nan? Babu abin da zai gagare ni yanzu in dai abinci ne. Wannan sana'a ta da nake yi ta jari bola ta ishe ni.
Yanzu haka da ka gani, shirin yin aure nake.
Lawan, aure at this level without having a mansion, buying a luxury cars, big, big luxury cars and have a lot of money in my account. Ah, I can't.
In addition, ya kamata a ce kana da at least 5 million a account ɗinka wanda za ka je honeymoon da shi abroad.
Gaskiya har yanzu ba ku daddara ba. Duniya tana ruɗar ku. Akan me zan damu da gaibu? Ban san abin da zan zama ba nan gaba. Duk inda rayuwa ta zo min, duk abin da ya zo min, nakan karɓe shi na kuma yi godiya ga Allah. Alhamdulillah. Kaga sana'ar tawa da nake yi? Sanda na fara ta, 500 naira kacal nake iya samu. Amma yanzu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, tsakanina da Allah sai godiya. Domin nakan iya ajiye 1000 naira kawai na ajiyewa ba wanda zan taɓa ba. Sannan a rana nakan iya spending ɗin 1000 naira ta kowace irin hanya. In a month, ba na samun kuɗi less than 50,000 naira. So akan me zan damu kaina?
Just 50,000 naira. Kuma haka kake rayuwa?
Wait, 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 wait. It's like you don't value your qualification anymore. Kar ka manta kai fa graduate ne na engineering fa.
So what? And I don't have a job yet. I'm still searching. I'm still applying. Amma sai in zauna haka? Babu sana'a kuma babu aikin gwamnati? Idan gwamnati ta waiwaye ni, falillahi alhamdu, ta bani aiki kenan. Idan kuma ban samu aiki ba, wannan sana'a ta jari bola zan ci gaba. Amma living witness na waɗanda suka zama millionaires akan wannan sana'ar ta jari bola, domin suna tura tireloli na recycling product zuwa kamfanoni da yawa. Haba, yi tunani mana.
A mu dai muna nan muna tura applications ta ko ta ina.
Kuma I am sure cewa za mu dace.
To ai ni ma ba haka na zauna ba. I'm still applying. Amma ban ce wai sai aiki kaza zan yi ba. Duk aikin da ya zo min ba zan rena shi ba. Shi Allah ya nufa zan samu.
A'a, ni wallahi ko roƙon Allah na tashi, roƙo nake yi Allah ya bani abu babba, saboda in ya tashi bani ya kaftaro babba.
In a big way.
A
Au, a kan ka bar wa Allah zaɓi, gwara kai ka zaɓa da kanka ke.
A gwamman zaɓa in ya bani to, gwamman zaɓa. A shi ya ce mu roƙa. Yanzu wani irin abu ne wannan Mansura? Kawai ki tashi ki wani zuwa gidanmu da wurwuri haka sai ka je wanda ke bi na bashi? Na me ya faru?
Iyayena duk sun daina yin magana a kanka. A taƙaice ma babana ya ce a yau in fito da mijin aure. Idan ba haka ba, zai zaɓa min a samarin da suke zuwa neman izinin aure na. Ko ina so ko ba na so.
Shikenan, shikenan, sai ki rungumi kaddara, haka Allah ya kaddara dama ba aure tsakanin da ke kawai shikenan.
Haka ma za ka ce Kamal? Bayan ka san na fi son ka akan samarin da suke zuwa wajena? Ka san ba ni na ɗora kaina son ka ba. Don Allah Kamal, don Allah ka taimake ni. Ko ba kayan aure wallahi ni na amince ko sadaki ne a kawo don Allah don Annabi. Kuma duk inda ka ajiye ni wallahi zan zauna, duk abin da na samu wallahi zan ci.
Kai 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 Mansura, da Allah da Annabi da Allah ki bar wannan magana da Allah. Wannan maganganun naki ma wani haushi suke ban fa, kular da ni kike yi. Ni ne za ki gaya ma in yi aure, an yi aure a cikin talauci, a wahale? Okay, so kike a rinka nuna ni da baki ana cewa ga wanda aka bawa mata sadaka ko? Abin da kike so kenan a ce ni kama na an yi aure na ba dinner ba picnic babu Arabian night dan Mother's Day da ake yi cultural night gaba ɗaya babu ni kenan ba a yi ba. Haka ke so a aure na? To wallahi da in yi aure a haka gwamma in mutu ban yi aure ba. In fact, bari ma in gaya miki, ni yanzu tunanina ya canza completely. Yanzu irin macen da nake so in aura, mace mai levels, yar gidan wani minista haka ko gwamna ko wani senator haka, irinsu nake so. Idan ban samu ba, then I can manage irin 'ya'yan gidan commissioners ɗin nan haka.
Amma aure tsakanina da ke, Allah ki ɗan yi fuska a tukuna.
Shikenan. Insha Allah daga yau ba za ka ƙara ganina ba. Zan miƙa dukkan al'amurana ga mahaliccina, duk abin da ya bani zan karɓa hannu biyu.
Sannu da dawowa. Na zo ai na aika ƙanin ke ce min kin fita unguwa. Shine na ce bari in tsaya in ga dawowanki.
Ismail, tsakaninka da Allah kana sona?
Ina son ki mana. Inda ba na son ki zan yi ta ziryan zuwa gidanku ne haba.
Idan har tsakaninka da Allah kake sona, ka turo wakilanka su nemi izinin aurena.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Sai dai Mansura, kin san fa ba ni da ƙarfi.
Ba ruwana da abin da kake da shi. Dama ina so ka tabbatar mun kana so na tsakani da Allah.
Ashe dai har azahar ɗin yayi.
A ba azahar ce ta yi ba, na dai so in yi alwalan ne saboda fita zan yi, sai in fita da alwalata.
Allah sarki. Ah, dama wata 'yar alfarma ne nake nema. Nake so a taimaka min da 5,000 don samun sai wando da riga, saboda wallahi kayayyakin na gaba ɗaya sun mutu. Ƙwaƙƙwaran miƙa idan ne sai dai ka ji suna ɗar ɗar sun yage.
Ba ni da su. Idan ma ina da su ɗin ba zan bayar ba.
Don Allah da Annabi dai baba a taimaka. A taimaka, wallahi ina dab da kasa fita waje. Saboda ka san sutura shine mutum.
Kai in ban da shashasha ne kai, ƙato da kai, sai ubanka ya baka kuɗin da zaka sai taguwa? An taɓa haka? To bari ka ji. Tuwo dai gashi nan ka ci in an sauke. Ɗaki gashi nan ka kwanta. Shi ma zan baka tuwo ne, zan baka ɗaki saboda ban so ka kwana da yunwa kuma ban so ka kwana akan titi. Amma kuɗi in ƙirga kuɗi la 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 in baka wai ka je ka sayi taguwa, ba zan yi wannan ba. Ka ji na gaya maka. Kai idan baka sani ba ma ka sani. Ni fa tuni na gama sauke nauyinka. Nauyinka baya kaina, ba dole ba ne hatta tuwon da kake ji ba dole ba ne in baka shi. Ba dole ba ne in baka tuwon. Ina dai yi ne kawai saboda tausayinka da nake ji. Kai ta zama haka. Kai ta zama kaka nemi sana'ar ka ci gaba da jiran gwamnati.
Dai taimaka dai wannan abin bai dai wuce bashi ba ne dai saboda ina dab da biya.
Bashi, bashi ina kake aiki da zaka biya?
To wai duk abin da kuke yi ina jin ku. Kuma ya fi ka gaskiya. Duk abin nan kamata ya kai ƙoƙari kai ma ka nemi naka. Kuma ga wannan kuɗin 3,200. Kawunka ne ya aiko min da su, 5,000 ce. Har ma na taɓa na sai abincin dabbobi a ciki. Ka samu wani yadi mai ɗan arha ka je ka siya ka ɗinka kai ma. Ba shi kenan ba dai?
Allahu akbar. Allahu akbar. Annabi yayi gaskiya. Sai da ya kira sunan uwa sau uku kafin ya kira sunan uba sau ɗaya. To tabbas abin da mahaifiyarka za ta yi maka ba kowa ne zai iya yi ba. Can na ji wani malami yana faɗan hadisin lokacin muna jami'a.
To dakata, in gaya maka kar in kuma jin irin wannan a bakinka. Da ni da shi duka ɗaya muke a wurinka. Yawwa, shi ma kuma yau da gobe ce gajiya yayi. Ai ɗawainiya ba irin wacce bai yi ba, faɗi ka tashi ba wacce bai yi ba a kanka. Makarantarka har kai wannan digirin shi fa ne fa yake ta ɗawainiya fa da kai. Yawwa, sannan kuma yanzu kuma ka zo ka ya kamata kai ma a ce ka samu wata sana'ar kana yi.
Ko yaya take, ka samu ka tallafa mishi ai ko?
Wato abin da nake ta ƙoƙari ku gane kuka kasa ganewa shi ne. Ina da buri ne mai kyau a rayuwa. Burina a ce na samu aiki mai kyau wanda za ku huta, ku miƙe ƙafa, ku wataya, ku more rayuwa, ku san cewa kun haifi ɗa. Kuma duka wannan burin nawa ba zai taɓa cika ba idan na ce zan yi sana'ar sayar da dabbobi ne, ko kuma a ce wani malamin makarantar firamare, ko kuma wani ɗan ma'aikacin ƙaramar hukuma wanda duniya ba ta san shi ba. Ina buri zai cika a nan? Kada ki damu inna, wallahi very soon ina ganin shi abin kusa, daloli ne za su ta sauka a cikin gidan nan. Kuma alkawari na ɗauka miki, insha Allahu duk juma'an duniya za ki keta hazo ki sauka masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki sallan juma'a, ki sha laban, ki sha AC, ki kwanta, ki bacci, ki huta.
Sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yarda.
Amin. Allah ma yarda, tunda ai an yi karatun, ai an yi karatun, an yi digiri, yana nan a kai a zaune, saura amfaninsu su soma saukowa.
Sako ta alheri.
Na wannan 3,000 a ce in sai yadin 3,000 saka a jikina, wallahi arzikin ma ba zai zo ba.
To ba ni kuɗi na.
Ah, wallahi, amma kar ki damu, ki kaddara bashi kika ban, wallahi zan biya ki da daloli wannan 3,000 da kika bayar da daloli kwanan nan.
Ai. Ni ban baka bashi ba, ai da ka dawo min da ɗan renin washi.
Allah ina gaya miki ina.
Da ka dawo min da kuɗi na. Ban ta karkare in baka shi ya hana ka wato ka ce mu ma.
Lawan. A lafiya lau, na gajiya. Abin da aka saba ne yau ma dai, ba ka gajiya. To madalla, Allah saka da alheri. Allah ƙara buɗi. Kai, Allahu akbar. Lalle wannan addu'a lalle za ta ƙaru kenan. Ha, hai, ha, hai, lalle ka zama ɗa cikakken ɗa. Eh, hai, Allahu akbar.
Wallahi har gobe, har gobe, har yau ɗin da nake gaya maka, babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya. He is the richest man on earth.
A Kamal, ai ba musu nake da kai ba, ba ca ne kuma ban yadda ba. Ko ba haka ba, amma bayanai sun tabbatar da cewa Warren Buffett shi kansa yana kai hasashe ma ya nuna cewa yana shirin tazara ya zarta shi ma. Ko ma ya zarta shi ma.
Buffett ɗin?
Buffett ɗin.
To bari ka ji. A yanzu haka abin da Bill Gates yake da shi yana da 86 billion US dollars.
To,
Shi kuma Buffett abin da yake da shi, ina da record ɗin ai gaba ɗaya ai. Duk ina da record ɗinsu. Abin da Buffett yake da shi yana da 75 billion US dollars. Kaga tazaransu wajen 11 billion US dollars kenan. Kuma ba wani abu yake ba.
eh,
Ka san software, babu abin da ya fi software ja yanzu a duniya.
Shi wannan yaron fa Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. 56 billion yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe ya yi making wannan kuɗin. Kuma ka san shekarun shi nawa? Kwata-kwata shekarun shi 33.
Dan ma mada Rasulullahi.
Ina gaya maka wannan zancen.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Dukkaninmu nan ba wanda bai fice shekara 35 ba. Mun girme shi fa. Amma gashi ba mu da ko sisi, ba mu da ko kwabo.
Har yanzu.
Ha.
Littafin nan ko ka gama karanta shi?
Na gama kan tun yaushe, amma na fatali da shi. Mutanen nan 'yan renin hankali ne. Zancen da ike bai wuce cewa kai ƙoƙari ka ƙirƙiri software ba, ko kuma ka je ka sai shiya ka zuba hannun jari. Yaushe ko za abun kai na abinci suke nema fa.
Shi kanshi wanda ya rubuta littafin ina ga bai wuce abin da yake nema bai wuce na ce fa ne ba.
A su zo su ɓata mana lokaci a banza a wofi ana cewa wai easy way to make money.
Kin ga credit ina ya kusa ƙarewa. Yanzu wa zan samu ya ɗan samu koda 5K ne?
Wallahi ba girman ki ba ne. Ya kamata ki top up your airtime. Come on.
To wa zan taɓo ne ma?
Bari in taɓo Bash.
Bash kuma? Do I know him? Like, have I met him before?
Ba ki san shi ba?
No, I don't know him.
We did NYSC together fa. Oh, one guy haka very ambitious mai mugun sanya kuɗi shi a rayuwarsa. Allah ya sa bai canja layi ba.
To,
It's a hot one. Hello? Hello, Bash? Raliya ce.
Oh, Ralia, long time. Where are you now?
Wallahi muna nan fa, Bash. Ina nan ina aiki a wani private school ne na a Jos.
Inda kika kwafsa kenan, wannan ai kwafsi ne. Ina ke ina teaching? Eh? Haba, wannan ai ke ba ki jira abu big ya zo ki zo ki mori abin da zaki mora, ki mori digiri ɗinki. Kin tsaya kina ɓata lokaci. Wannan gaskiya ba ki wa kanki adalci ba. Very unfortunate haka wallahi. Haba.
Bash kenan, what you get is what you use. Ba sai ka gani ba tukuna sannan za ka yi aiki da shi. Kaga credits ina ne fa zai ɗan ƙare shi ne na ce bari in taɓo ka ko za ka ɗan yi min topping haka. Kuma ka san an ce in za ka yi roƙo ka taɓo big boys.
To, okay, to ba damuwa, okay. To, ɗan ban lokaci kaɗan zan miki text. Yawwa.
Baba, yana ji sai wani to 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 kake cewa me faru ne?
Kai ji banza, wai so take in tura mata kati.
Kati?
Kati. Ni da yau kusan kwana kuna uku a bonus nake. Na 100 fa na saka suka tura min na 400. Alhaji, ba ni katin nan na 200.
Yanzu wai katin 200 za ka saka mata? 200 fa?
To ya zan yi? Ai hakan ma ƙoƙari ne, ita kaɗai ce a jikina. Ni ai kashe ni ta yi, saboda ta ruguza min tsari. Ni niyya ta daman ajiye ta na yin an jima in je gurin wada mai taliya ya ɗora min ta jaka guda. To ai abin ma in ban da ma rainin hankali da ɓacin rai. Duk samarinki na duniyan nan ki rasa wanda idan katin ki ya ƙare kike da buƙata sai ni zaki kirawo? Sai ta bari na zama shugaban kamfanin waya ko kuma CEO na NCC.
Idan ni ne, wallahi wayar zan sayar. In sayar da ita ko da 2,000 ne, in tura mata katin 1,500, 500 kuma in saka aljihu in yi fuska. Ai ba girman ka ba ne a ce ka tura ma babe, babe, ka tura ma babe katin 200, wallahi na 15 ɗin ne kamata ka tura mata ka yi fuska ka tura 500 a aljihunka.
An go katinka.
Yawwa.
Ku je ko?
Mu je kamar ya? Ka je wata magana banza da yake gaya mana. Ka taɓa samun mu da labarin cewa mu tun da ka zo unguwan nan cewa mun ɗauki kayan wani ko kuma mun yi wani abu na a zo a faɗa?
To ai duk mutumin da ba shi da wani abin yi ko sana'a, ba shi da aiki sai zama a majalisa, zamansa a waje abin tsoro ne wallahi, yana kawo talauci wallahi. Eh, kun ishe ni wallahi.
Mu gama yi maka cinikin sannan ka ci mana mutunci?
Eh, me amfanin zaman ku a nan wajen? Eh?
Wallahi idan kai kuskure kana garin nan na zama gwamnan garin nan ku, na nantsi da Allah sai na sa kwalta ta bi ta kan shagonka, ko kuma in ce pipe ɗin ruwa bi ta kan shagonka, ga dole a rushe. Mu kake wa kallon barayi ba? Aha, za ka ga bala'i.
Allah!
Ai mai arziki Kamal ko a kwara sai ya sai da ruwa wallahi. Kuma ka sani zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai ya yi wallahi. Kuma sara da sassaƙa baya hana gamji tofo wallahi.
Kaga Kamal, ƙyale shi. Wannan idan muka biye masa sai mu kwana a nan yana ma karin magana. Sai ka ce jikan baya jidda, rabu da shi kawai.
La, kinga, mutumin ya turo min. Ah, daɗina da shi big boy ne. But I thought VTU zai min ba wai tura min kati ba.
What are you not saying? If the card is worth it, idan babban kati ne, ai there is no problem.
Oh my good days.
Is everything okay?
Katin 200 ya tura min.
Like 200? Sorry. 200 naira. Thank God there are no people here. Imagine the embarrassment you would have caused yourself.
It's okay. I'll show him I'm a real bitch. Really? Zan nuna mishi shine talaka, ni ba 'yar gidan talakawa ba ne.
What can you do about it? I mean, what will you do about it?
Oh yeah, I will triple the amount and send it back to him. So what?
Kai? Kai?
Yare sai kai kake ta sha.
Tun da nake a duniya kamar ba a taɓa yi min wulaƙanci irin wannan ba. Yarinyar nan ce fa da na tura makati wai ta damun da 300, wai gashi nan wai ita ba matsiyaciya bace, gashi nan har da riba. Duba ka gani.
Amma wala yarinyar na ba ta da mutunci.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan yarinyar ta shiga blacklist ɗina. Forever, ba zan saurara mata ba. Duk lokacin da na zama wani abu a ƙasar nan sai na sa an nemo ta duk inda take. Yanda ta ci mutunci na yana ci mutuncinta a gaban jama'a wallahi. Ba zan saurara mata.
Ai ba sai ka ja da nisa ba. Yanzu abin da ya kamata ka yi kamar da na gaya maka a baya. Ka sai da wayan nan ko da 2,000 ne. Idan ka sayar ka tura mata da katin 2,000 ka ce dama wasa kake mata. Ita ce matsiyaciya kenan.
Kai, you are not my class. You are illiterate and I'm a graduate. So be careful. Ka san abin da kake yi. Yawwa, na gaya ma. Kamal muje.
Na yadda ban iya turanci ba, amma ina da wa'annan takardun. Kuma ka san babu yaren da ba sa ji. Eh? Ka je can da turancinka, ni kuma in je da 'yan canji na. Kaga sai ka zagayo cin bashi ko?
So what?
Eh.
Dubu guda guda fa.
Ni kuma kaman bandir guda ne ko?
Kalmarin Allah yake tashi tare ku wasan ƙasa tare, amma sai ka kowa da hanyar arzikinsa.
Ai Umar, shi sa na ce kada ka ajiye karatun nan. Yanzu kai ma wataƙila da wani babba ne fa ƙasar nan.
Arziki da karatu da babu duk daga Allah ne. Ka san mahaifina shine mai bani goyon bayan in ci gaba da karatun nan ba. Haka ma mun gode Allah tunda ana ci ana sha.
Wannan gaskiya ne Umar. Dama abin da ya sa na ce ka zo har na sa ka yi tattaki har nan Abuja akan wata magana ɗaya ce.
Allah sarki, ai na san kiran da kake min wallahi alkhairi ne.
Insha Allah. To dama girma ne na samu a wajen aikin namu. Yanzu na ɗaya daga cikin waɗanda suke sawa a yi ko a bari.
Alhamdulillah.
To kamar yadda ka sani, ka san a duk lokacin da na samu wata dama ina tunawa da abokaina da kuma 'yan uwana na kusa.
Mun fi kowa sanin haka. Allah ya ƙara arziki.
Amin Umar. Wato wannan shine yasa na fara ta kanka a matsayinka na abokina. Ga wata dama ta samu. Aiki ne idan kana so. Za mu ɗauke ka da matakin sakandar nan naka, kuma zan sa a baka aiki a can gida. Ka ringa ƙoƙari kana kulawa kuma kana kaiwa kana kawowa. A duk lokacin da wata ya ƙare ka karɓar bashinka.
To, Alhaji Sani, ni kuma da aiki yanzu, dama ni ka banni in ci gaba da kasuwanci na.
Ai wato abin da ke so ka gane, aikin gwamnati yana da fa'ida Umar. Da aikin naka ma za ka iya kasuwancinka.
Alhaji Sani, idan haka ne ga ɗanka nan Lawan, ai sai a bashi aikin. Kwanan da ya gama makaranta, kuma karatun na injiniyarin ya karanta.
Wato Lawan ya kammala karatun nasa?
Ina zaune ina sana'arsa ta jari bola.
Wannan ta kwana gidan sauƙi. Abin da nake so da kai, ka turo mishi sati mai zuwa.
Gobe ma zai iya zuwa insha Allahu. Jiran me zai yi? Alhaji Lawan.
Haji Umar kenan. To na gode.
Kai, gaba ɗaya ni harkar digirin nan da neman aikin nan ta ishe ni. Wahala ta yi yawa wallahi.
Ani baka san ma abin da yake cin rai ba. Ni ban taɓa tunanin zan je in zo da fresh degree in ƙare a haka ba. The worst part of it ma shine gaba ɗaya gurin da muke zuwa neman aiki sai ka je sai ka ga masu kwalin digiri a gurin birjik sun fi 100 da ka san kyauta ake raba digiri ɗin.
Ni fa boot zan siya, boot zan siya in fara taka leda. Yaron nan nema, kai ka gan kuɗin da yake ɗiba ku a wannan sati guda kuwa?
Kana wani maganan sati guda. Ana gaya maka abin da yake ɗiba a cikin duk awa guda idan ka buga shi a kuɗin Najeriya ya kai kusan 1,600,000.
A awa guda?
A cikin awa guda, ba ma shi ba, Kai, yanzu haka maganar da nake gaya ma, da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
La ilaha illallah Muhammadu. Kuma ba su nasi.
A biyan su za su yi kai.
Ai dole na fara training. Wallahi dole na fara training. Menene?
Kai Bashir, ka ji wani magana banza, magana wafi da kake. Wallahi ba training ba. Idan za ka shekara dare da rana babu abin da kake yi sai training. Wallahi a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta anguwan kuma ba za a saka ka ba. Ina gaya maka maganar gaskiya. Za ka haɗa kanka da mutanen da su tun da rarrafe ma da ƙwallo suke koya.
Ba na son irin wannan wallahi.
Wai wai. Wannan marigayi ne nake ganin mutane a tare. Kuma can ga wada nake gani ko wada mai taliya.
Eh.
Lafiya amma? Mu je mu gani ko me yake faruwa.
A'a, ni ka san har yanzu fa yana bi na kuɗin nan fa ban bashi ba. Kana jiya mun tonan silili cikin mutane.
A haba, wala wada ba zai maka haka ba. Sai dai in ka je karɓan wani zai ya hana ka. Zo mu je.
Allah.
Allah zo mu je. Makaman taron karuwa ne.
Ai to ni ina ganin ya kamata a ba su wata 4. Domin wata 4 ita ce za ta yi daidai da lokacin da kuɗi na nima zai ƙare a inda nake haya. Kaga su ma wata 4 ku ai ya ishe su a ce sun kimtsa har sun nemi wani wajen ko?
Lalle wannan abu yayi. To amma Alhaji, yanzu mu je mu karɓi kuɗin nan. 3,500,000. Mu je ofis sai a yi rubutu sai a ba su kuɗin nan.
Wannan shine ka'ida, ciniki da rubutu daman shine ka'ida ce.
Wai ina zuwa. Wada, kai ne ka sayi gida ko a'a wakili ne kai an turo ka?
Wayannan su waye su kuma?
A kaga dillali, rabu da su. Wayannan da kake gani yan zaman banza ne.
Ai kwa mun fuka kira mu da 'yan zaman banza. Mu kake ga 'yan zaman banza? Kalli nan. A cikin nan takaddu ne na kwalin digiri kaf da muke da shi.
Ina zuwa.
Saboda haka mun fi ƙarfin ka kira mu 'yan zaman banza.
Bashir, ina zuwa.
To.
Wada, wai wace sana'ar kake har ka samu kuɗi miliyan 3 da wani abu za ka sai gida? Wace sana'ar kake yi?
Kamilu, wai me yasa kai ko doshi kake so ka rena min hankali ne? Ka baka san sana'ar da nake ba ne ta sai da shayi da taliya?
Yayi da taliyan da kake yi shine kar ka tara kuɗi ka sai gida?
Kwarai kuwa, kai ka rena sana'ar shayi da taliya ne?
Ina fata ba wani abu suka zo a basa wannan cinikin ba.
Kai ka rabu da wayannan, sun fi ƙarfin su yi dillanci da kake ganin su a nan, kowanne abin da yake hannunsa kwalin digiri ne.
Kana magana digiri? Digiri da ya zama ruwan dare? Gidan kowa akwai digiri.
Eh to su suka san haka.
Kar su zo, kai ne za su tsorata ka da digiri.
Ina ta
Saboda ni ban yi firamare ba?
Digiri.
Na yanzu ya zama ruwan dare.
Kamal, ni abin yana ɗagan hankali wallahi, yana kuma bani mamaki.
Yana ɗaga maka hankali ko yana ɗaga maka hankali? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kai! 2015 kenan. Ka ganta nan duk da dai an daina yayin ta yanzu, amma ni in na samu hawa zan wallahi. Kai!
Ni ba wannan ba.
Eh.
Honda 86 idan na samu zan karɓa, abin ya ishe ni. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Tashin hankali. Kai! Superb!
Salamu alaikum. Kamar?
Ah, Lawan.
Lawan ne nake gani ko a'a gizo ne ido na yake ba? Na je majalisa ban same ku ba. Na to zan tafi kuma sai na hango ku.
Yage mafarki. Kai, kai tashi mana.
Ba mafarki kuke ba, gaskiya ce. Bari in gyara fakin ɗina. Wato ina zuwa sai karɓi duk takarduna. A lokacin ya kira wani ya ce min interview. Bayan an gama interview, ya ce min shikenan na je gida za su neme ni. Bayan na koma gida da kwana 2, sai na ga text a wayata, aka ce na duba email ɗina. Ina duba email ɗina sai na ga appointment letter, kuma ana buƙatar da gaggawa na je Abuja.
Shi yasa ku kwana biyu ba kwa gani. Na je Abuja, na je office ɗin da aka nemi in je, na documentation na komai nawa. Bayan na gama komai, a take ogan kamfani ya haɗa ni da wani, ya je ya nuna min gida, kamfani ya bani inda zan zauna. Gida ne flat, three bedroom flat, kuma well furnished, ba abin da babu a ciki kama. Albashi na alhamdulillahi mai kauri ne, sannan akwai allowance da yawa shi ma mai kauri, saboda aikina yana da buƙatar tafiye-tafiye. Yanzu haka magana da nake muku, insha Allahu ƙarshen watan nan akwai tafiyar da za a yi, kuma ina ciki. Za mu je Yugoslavia, sannan in mun dawo a cikin dai watan za a tafi, za a je Netherlands shi ma insha Allahu da ni.
Yukos?
Libya.
Lawan, zama da aka yi na mutunci, ya kamata ka ɗauke ni mu tafi tare. Tunda ka gani duniya ba ni da wani buri da ya wuce yau in ji na wannan ƙasan, gobe in ji na wancan ƙasan, ina ta yawo kawai a cikin hazo.
Ai ka san cewa aikin nan yanzu aka same shi, amma inda hali ai komai nawa naku ne. Shi kansa wannan aiki yanzu da na samu, ai dalilin zaman mutunci da amana da abokantaka ya sa ya samu. So alhamdulillah. Bashir, Kamal, ba zan daina ba ku shawara a rayuwa ba. Ya kamata ku nutsu, ku yi kanku faɗa. Wannan zaɓen aikin da kuke yi lokaci ya da ya kamata a ce wuce shi. Ku samu aikin da za ku yi da za ku rufa kanku asiri ko wata sana'a. Wannan zaman banzan ba shi da amfani. Ku rage buri, ku rage girman kai, ku rage ɗage, kuna kai kanku inda Allah bai kai ku ba. Takamar ku digiri ko? Digiri yanzu gidan kusan kowa akwai shi, ya zama ruwan dare. Saboda haka ba abin takama ba ne digiri. Don Allah ku nemi abin da za ku yi. Shekaru ja suke. Ina jin kawai gashi wannan ku raba. Allowance ina ne da aka fara bani da ɗan abin nan. Shi sa dama na ware na ce zan zo in kawo muku ku samu abin da za ku yi amfani da shi.
To gaskiya dai kafin ka tafi ya kamata ka ɗan ɗana mu a ciki gaskiya.
Gaskiya.
Ka ɗana mu wallahi.
Haba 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 kawai. Ai in dai wannan ne abu ne mai sauƙi. Eh. In dai wannan ne.
Shiga baya Bashir, shiga baya. Ai ya zaka can shi? Shiga baya Bashir. To shikenan.
Shiga baya. Wannan ne abu mai sauƙi. Wata astaghfirullah kun fi ƙarfinta.
Kai yanzu me kake so mu baka a nan?
Eto at least dai ko da accountant na kamfanin ku kuka ban I can handle it. Kuma ba shi ba dai kuma dai menene dai.
Kai saurayi, muna da duk wasu accountant da ka sani. Amma idan kana son aikin ƙarfi, bismillah sai ka ajiye ka tuɓe ka ajiye kayanka, ka ajiye takardunka a gefe, ka fara aiki idan ka gama mu sallame ka.
An ka daɗe babu wani aiki dai na biro banda aiki na ƙarfi, aiki dai na biro tunda kaga takarduna fa kaga.
Ba na bilis sai na guminka. Ni ma nan daga na ƙarfin na fara na zama oga.
Ni dai tsakanina da kai ka gansu nan idanu na kuma zuba maka su tunda ni dai na gaji, na yi faɗan nan, na yi faɗan nan, Kamala ka ƙi jina, kai ba ni ba, abokananka ma makusantanka sun yi faɗa sun ja hankalinka akan ka gane annabi ya faku kaƙi. To tunda ka ce duniyar ce, ga duniyar nan mun bakka da ita, wataƙila ita in te maka faɗa kaji.
Na ga duniya, wallahi na ga duniya baba, na horu wallahi iya horuwa. Tunda yanzu ba duba ka gani, ɗan aski ne nake zuwa ɗan yi, yanzu askin ma da zan je in yi ina buƙatan askin babu a hali, abin da zan je in bawa mai askin babu shi.
Haba malam, ka yi haƙuri don Allah, ka fara fita da shi kasuwa ko ya samu abin yi kafin aikin ya zo ko?
Wa?
Shi ɗin
Wannan ɗin ne zai bi ni kasuwa? Wannan? Ke kin taɓa ganin mai digiri yana tallan awaki?
Zan sayar. Wallahi zan sayar. Zan sayar.
Kai din?
Ni yanzu wallahi ko aikin gini na samu ko na kwasan shara zan yi saboda in samu nan samu abin da zan saka. Yanzu fa kayan da zan sama yana nema ya gagare ni.
Kai din ne zaka yi?
Wallahi da gaske nake.
Zaka yi?
Da gudu, da gudu wallahi.
Allahu akbar. Kin ji duniya ko? Kin ji duniya ko? Dama an ce tafi baga ruwa jima. Kamalu, babu gatan da ban nuna maka ba a matsayina na ubanka. So biyu ina neman arziki aka bani damar in kawo ka a ɗauke ka aiki, amma ka ƙe ƙasa ƙasa ka ƙi ka ce kai sam ba irin aikin da kake so ba kenan, kai waye ne kai. Kamalu, nan gurin kekin san zancen sai shi ya fara ganin ya ce yana so, na bi iyayen 'yan nan na je na roƙi arzikin a bani 'yan nan a ɗaura masa aure, ga gida nan i zauna in ciyar da su, wataƙila ko hankalinsa zai dawo jikinsa. A'a, ya ce a'a shi bai so, shi 'yar gidan masu hannu da shuni. Kai ka faɗa min wanda mahaukacin mai arzikin ne zai so ya haɗa jini da irin ka mai kashin tsiya irin ka, gaya min.
Haba malam, ka bar shi haka mana.
Banni da shi.
Dan Allah ka neman mai kowace irin sana'a ce zai yi.
Wallahi kaddara ce kawai. Allah dai ya kaddara dai aikin ba da wuri zai zo ba sai na wahala.
Yaya ban aune ba sai ji ne wandan nan ya fashe pat. Kuma magana da nake maka a halin yanzu, kakaf cikin kayayyaki na babu guda ɗaya da wanda zan iya ɗauka in fita taro da su in fita kunyar jama'a. Babban abin takaicin ma kenan. Saboda haka abin da nake so a cikin kayanka ka duba ko da jamfa da wando ne kala biyu ka bani, ya zama cewa da lallaba da su.
Haba da Allah. Ai ban san cewa kai ma kana saka irin yadin da nake sakawa ba. Ya zan ɗebo kayana in baka?
A da ne, da ne yaya. Ai abubuwa sun canja ai. Ni fa na san halin da nake ciki fa. Wallahi ni na san irin yanayin irin azabar da nake sha. Yaya ni yanzu fa ko alawayya aka ɗinka aka bani zan saka. Takalma na kakaf duk sun tsinke. Magana da nake muku a halin yanzu kwabo babu a cikin aljihuna da zan. Wallahi anti.
Kana ji na? Wannan lamari kai ya shafa. Maganar neman aiki ce kana nema. To kuma ka kusa samu, in ka samu aikin ka shikenan kaga kai ka huta mu ma mu huta. Ba shikenan ba?
Na yi laushi fa. Wallahi billahi lazi na yi laushi.
Abba Mujahid, dan Allah ka yi haƙuri. Ka duba inda ya zamo, gabaki ɗaya jikinsa ya sake. Gabaki ɗaya inda ka san ɗan gudun hijira haka ya zamo.
Gaba ɗaya duk gaba ɗaya gaɓoɓi na a kwance suke. Wallahi ni na san irin bugun da nake sha. Wallahi tallahi. Na yaya a duban magana kawai. Ni abin da nake so ka taimaka ka dubi lamarin nan.
Abba Mujahid, a taimaka da Allah, ko da a makarantanku ne a samu a ɗan samu wani waje a makala shi. Ka san fa digiri ne da shi, ko ba digiri ba ne da kai?
Digiri ne da ni, kuma babban abin almurshid kwambayin.
Kai da Allah ka rubuta. Kai Bashir, bari in gaya maka wani abu. Idan ka manta hankalinka ya tafi to ya dawo. Duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Kai yanzu a zatonka ba kun yi da ni ba? Eh? An bani abu, an baka abu ta hanya ta amma ka watsa min ƙasa a ido. Ko? Kuma ni yanzu ban san da wani ido zan je wa management na makarantar ba. An ɗauki abu an bani kai ka watsar da shi. A zatonka masu digiri irin ka nawa ne suke tafa fitakan neman aiki a makarantar su kasa samu? A cikin su ma har da masu digiri ɗin nasu, masu class na digiri ɗin su ma yafi naka.
Na da bambanci ai na gaya ma.
Suna ta fafutukan nema, suna ta fafutukan nema, suna ta kamun kafa, amma abin ya ƙi yiwuwa. Kai an samu an baka kace a'a baka yi ka watsar. To ko me zan maka?
Amma duk ba wani abu ni abin da nake so kai haƙuri. Wallahi yayi tun lokacin da ka fushi da ni akan maganar nan ka janye tallafin da kake bani. Da kai nake jingina ka zame. Lokacin da yawa kana rarrashi na yanzu ka tafi ka ƙyale ni. Ci ƙara kuka na duk abin da zai same ni same ni. Sannan na gane cewa sana'a ko yaya ƙanƙanta ta take tana da alfanu da muhimmanci. Ba abin anti magana nan fa da gaske nake fa, idan ba a shiga ba komai zai iya faruwa. Saboda sau lokacin da yawa nakan shiga ban san abin da nake furta ba, ban san abin da duhu nake gani ciki da waje.
Hello Habibu. Okay, to na shirya, ka zo ka sami na gida mu tafi wajen magana filin nan. Eh.
A dawo lafiya.
Eh, ina zuwa tukuna, bari in gani in ga yadda zai zo da.
To ina za ka je kuma?
Okay to.
Ina za ka je shi? Ai duk wanda ya ce ya ƙi jin magana, to aiki ya same shi. Sana'ar hannu ita ce fa abin yi a ƙasar nan. Dan tun ka kama sana'a ka kama sana'a kana yi, wallahi ba za ka walakanta ba. Ka ce kai mai digiri ne, ka ji ka gani. Yanzu gashi ka zo kana nadama, kana ta duk tsugunar da kai, da sai dai a je a tsuguna maka.
Wallahi Bashir, na lura gaba ɗaya abubuwan nan ba wai daga digiri yake ba. Abin kawai yana daga sa'a ne, kuma kowa da irin nashi sa'a.
Zancen ka fa haka yake. Yanzu dai dubi Lawan. Lawan dai wannan da muke raina muke ganin wawa. Dubi yau ina yake, inda ya tafi. Lawan ma baya ƙasar, gobe yana waccan ƙasa, jibi yana waccan ƙasar, yawo yake inda ya ga dama. Ganin sa ma wahala yake. In wayar sa ma ka buga ba za ka same shi ba. To baya Najeriya.
Shi nan shi dai cikin sauƙi ya isa inda muke da burin mu je. Mu ba mu je ba, shi gashi can a can. Saboda bai yi dama burin zuwa ba, amma mu da muka cika zuciyarmu da buri, gashi nan kullum sai gaba muke muna dawa baya, abin ya gagara. Kai! Na! Shin na rantse da Allah na canza shawara. Zuwa zan yi ƙofar gidanmu kawai in kafa teburin taliya da shayi, inda ba wanda zai tambaye ni kuɗin haya.
Ni ban ga laifinka ba. Ni ina sana'ar da Lawan ya bari, jari bolan nan. Ni ita nake da tsarin zan koma. Allah.
I use
I use
my ear
my ear
to hear
to hear
different sound.
Different sound.
Ki, ki, ki.
E, E, E.
Monkey sound.
Monkey sound.
Ki, ki, ki.
E, E, E.
Monkey sound.
Monkey sound.
I use
I use
my ear
my ear
to hear
to hear
different sound.
Different sound.
Ki, ki, ki.
E, E, E.
Monkey sound.
Monkey sound.
Good.
A'a ba babu damuwa wallahi, ba damuwa, mu ne da godiya.
Kamal, Kamal, zo mana. Wannan ne kamala.
Wannan shi ma ma'aikacin ku ne?
Ɗaya da gaske. Yana ɗaya daga cikin ma'aikatan masu mana jere-jere.
To, na gode ko? Amin ya rabbi, amin, thank you very much. Na'am?
Idan ka amince min zan yi magana da shi.
Sweetheart, babu damuwa, za ki iya ganin sa.
Na tabbatar ka gane mijina ko? In ma baka gane shi ba, shine wanda yake zuwa zance da roba-roba ƙofar gidanmu. A lokacin ka mai da shi ba komai ba, yanzu ka ga yadda Allah ya mai da shi. Kai a tunaninka kana ganin sai ka aure gidan masu kuɗi za ka yi kuɗi? Arzikin Allah ba haka yake ba, yawo yake ko ina. Duk wanda Allah ya zaɓa sai ya samu. Masu kuɗi da yawa a baya talakawa ne. Talakawa da yawa a baya masu kuɗi ne.
Zancen ki haka yake. A lokacin da Mansura ta baka dama, a lokacin da Allah ya ajiye Mansura ga duk wani mai rabo ya samu, ta baka dama kai wasa da damarka. Ina gefe ina ta addu'a, Allah ya ban ita a matsayin mata. Alhamdulillah.
Na tabbata cewa alhakinki ne yake ta bina. Shi yasa na kasa ci gaba a rayuwa kwata-kwata. Da Allah dan Annabi ki yafe mu.
Kuma don Allah ku rufa min asiri, kada ku gaya ma waɗannan mutanen da nake aiki a gurinsu. Na tabbata idan suka ji labari na za su kore ni wallahi.